Wannan abu da ya faru abu ne da dukanmu kowa zuciyar shi ta sosu, idanuwanmu da yawa sun zubar da hawaye. Amma akwai albishir da nake so na muku. Kun ga waɗannan bayin Allah, wallahi in zan sami irin wannan mutuwar tasu, wallahi ina so.
Allahu Akbar.
Kun san dalili? Allah ya ce wallahi kada ku ce ma wanda aka kashe akan irin waɗannan hanyar wallahi amwat. Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Wallahi mu ne muke ganin su matattu, amma wallahi rayayyu ne a wajen Allah. Allah ya ce yurzaqun, zai azurta su. Da me zai azurta su? Da aljanna. Abinda nake so na kira hankalinmu shine addinin mu, addinin Musulunci, addinin zaman lafiya ne. Wannan ba ita ce mutuwa ta farko da aka fara mana irin ta ba. Kowa ya san wane ne Sayyidina Umar. Sayyidina Umar irin wannan mutuwar ce ta shafe shi. Sayyidina Uthmanu shi ma irin wannan mutuwar ce ta same shi. Ina jikokin manzon Allah su Hassan da Husaini, su ma irin wannan mutuwar ce ta shafe su. Akwai wanda Allah ya fi so fiye da ahlul baitin manzon Allah? Inda soyayya ce za ta hana kan irin wannan mutuwar ta shafe ka, wallahi tallahi da Allah bai bari an kashe su ba. Don haka idan mutum ya mutu, abin da ake dubawa daga ina ya fito. Wannan abin mu musu munna ne, abin mu yi musu farin ciki ne, amma zuciyarmu dole ta sosu ta yadda suka tafi, ta yadda suka koma ga Allah. Amma wallahi tun lokacin da suka fito daga gidajensu, mala'ika ya gaya musu, sai dai su ba za su ji ba, iyalansu ba za su ji ba. Kun gama ganin iyalanku na ƙarshe kenan, ba za ku koma ba. Kuma Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani dama, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu ran da ta san inda za ta mutu. Don haka nan ne Allah ya kaddara za su koma ga Allah. Ba wannan ne babban abin farin cikin bai, ku ji ƴan uwa, babban abin farin ciki, harcensu da numfashinsu da ruhinsu da rayuwarsu ya gama ambatan Allah da yabon manzon Allah. Wannan shi ne ƙarshen abin da suka faɗa kafin suka koma ga Allah. Ya kai ɗan uwa da ni mai faɗa, in zan sami irin wannan, muna so ko ba ma? Don haka wannan ba abin ɗaga hankali ba ne. Kowa ya koma cikin al'ummansa, kowa ya koma cikin anguwansu, wallahi tallahi ya tara mutane mu taya su munna. Zuciyarmu ta sosu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine afdalul khalqi, fiyayyen halitta, ɗansa Ibrahim ya.